Shashashin yarinya. Ke! Ba kya ganin wayanki tana ringin ne?
Kai dan Allah dan Annabi Momi, ni fa ba na son irin wannan abin dan Allah.
So ke ki masa ke da ba ruwa ki mun bakin ciki?
Hello? Hello darling. Wallahi kana ta kiran wayan bana kusa da wayar ne. Wallahi ka gani ba zan ban ma damu da ma abincin da suka dafa ba wallahi. Ai kayan shayi duka nawa? Ni kaɗai? Thank you, darling. Na gode. Love you. Okay, miss you, darling. Take care of yourself, okay? Bye-bye. Yeah.
Yes!
Wannan wani irin abu ne dan Allah dan Annabi?
Dan ke ba ki da hankali. Kina neman ki mun bakin ciki? Dan abubuwan da za a bani wato in rasa kenan, ko? To ƙarya kike yi. Sai na ci wallahi. Yan rashin mutunci. Sai na ci wannan abin da ba kya son na ci.
Amma dai kin san babu kyau ko?
Sai me to? Ba kyau. To me yasa kika kawo shi? Kin san bai da kyau. So kike ki ja mun dan abin kirkin da ake bani ki sa a daina kawo mun ko? Kun ga list ɗin nan? Shine na garorin da za mu ɗan abubuwa da su.
To, Mamsiya kuma ƙuri'ar tamu akan wani garan ta faɗa?
Yi wallahi, akan gara ta faɗa. Tunda
To, wani lissafi yake kuma?
Wallahi.
To me yake faruwa kuma yau a gidan nan?
To ina ruwanka?
To na san wannan garan dai da na gani a wannan takardar kyautarsa ba ta fi 2,000 ba.
To ya za a yi?
2,000.
Eh mana, sosai ma kuwa. Kuma kin ga yau ranar Juma'a ne, ya kamata a sakata a wala a yi nishaɗi a gidan nan. Ko?
Ta ijo.
Me ya faɗi?
A'a, cewa ne daidai ka faɗa.
Kar fa ka karya min yarinya, kar ka karya min yarinya, duk ranka zai ɓaci wallahi idan ka ji mata ciwo. Na dai gaya maka. Ehe, kin ga abin da ya kamata ko?
Haba Kulu, Kulu, ki ji tsoron Allah. Wallahi duk mutumin da ya aka Allah ya bashi ƴaƴa, wallahi zai tambaye shi tarbiyyar da ya bayar, zai tambayi uwa tarbiyyar ta bayar. Ba za mu tashi ba sai mun tashi da haƙƙin da Allah ya ɗora mana mun gabatar da shi.
Ka ci Allah zai tambaye mu akan zuri'a da nauyinsu da Allah ya ɗora mana. Kai wani nauyi nasu ka ɗauka tun daga farkon haihuwansu har zuwa yanzu? Yara ba ƙanana ba, sun girma sun yi wayo. Baka san cinsu ba, baka san shansu ba, suturansu, makarantarsu, ba abin da ka sani. Haka ka tafi ka bar su. Sai yau sun kawo girma, sun zama mutane, sannan kake cewa naka ne. To ba naka ba ne, nawa ne. Domin ni na sha wahalansu, ni na gama wahala ne komai da su, kuma yau ni suka sani ba kai ba. Kuma bara an gaya maka, kai mun aje ka ne hoto ba don komai ba, saboda da uba ake ado ba wai wani abu ba, shi yasa na aje ka. Inda ba don haka ba, da za ka gane.
Ni Kulu kike faɗa wannan kalma? Haba Kulu, haba Kulu, ki ji tsoron Allah. Bai kamata ki dube ni akan ni matsayina na mijinki ba, amma dai shikenan.
Kai ba hoto ba ne menene? In ji tsoron Allah, ai na daɗe ina jin tsoron Allah, ba wai sai a gurinka nake jin na fara jin tsoron Allah ba dan ka jin gaya maka.
Malama Asma'u, ya gida?
Lafiya ƙalau, sannu da zuwa. Sai dai kuma ban gane ka ba.
Malama Asma'u, a taƙaice shekaran jiya na je nan shagon bakin layin nan sai na ga kin zo siyayya.
So bayan kin tafi sai na yi ƙoƙarin karɓar namban ki a gurin mai shagon, kuma na ɗan yi wasu tambayoyi dangane da ke. Da zan kira, sai na yanke shawarar ba sai na kira ba, in zo gida da kaina. Shine aka yi min misalin gidan na zo. Alhamdulillah, kuma gashi kin fito, ina tunanin kamar kwalliya za ta biya kuɗin sabulu. Dama ba wani abu yake tafi da ni ba, tun daga ranar da na ganki na ji ina da ra'ayi da ke. Shi yasa na ce to bari in yi ƙoƙari in zo in gabatar da kaina. Idan ba wani akan layi, to gaskiya ina da muradi da aurenki.
Eh, hakan abu ne mai kyau. Ba za a ce an ƙi ba. Amma sai dai mu gidanmu suna da dokoki, musamman mahaifina baya ba da izinin mutum ya dinga zuwa gidanmu haka kawai. Sai ya zo ya nuna kansa, ya gabatar da kansa kafin nan a bashi dama. Don haka akwai kyautuwan ka zo gurin mahaifina tukunna kafin nan in ya so duk abin da ya ce maka sai mu je.
To masha Allah, wannan ma daidai ne. To amma kamar da irin wani irin lokaci ya kamata a ce na zo na same shi?
Eh to, yana dawowa ne irin wajajen kaman ka zo bayan magariba, saboda wannan lokacin ne ke dawowa daga kasuwa, za ka iya samun shi wannan lokacin.
To insha Allah ba yau ba amma gobe zan zo.
To shikenan.
Amma ina fatan dai na samu karɓuwa.
Sai dai kun gama da mahaifina, don ta ni mai sauƙi ne. Abin da ya ce maka shi ne zai baka daman da zaka gane ka samu karɓuwa ko kuma baka samu ba.
To na gode.
To, na gode ni ma sosai.
To masha Allah, bari in abin nan ko?
A haba dai.
To.
Sai ka zo dai kawai.
To masha Allah. Allahu akbar. Kai. Allah ka datar da ni.
Allah ƙawata.
Wallahi baki ga yadda kika fito.
Ta ke ma kin kyau sosai kuma ke kin ga ki?
Ai mun kai ki ba. Kin ga yadda kike haskawa kuwa?
Kawai dai layin nawa ne dai har yanzu biki hau bai isa biki ƙara su kai da Allah wallahi.
Allah. To.
Suzi, ki hau layi 'yan mata ki sha mamaki.
Ai yanzu ma kuwa ƙawata.
Ya Allah.
Nafi?
Zi kenan.
Sannu mama, ina wuni?
Barka da faɗuwa.
Na gajiya.
Hakkin hantsalo.
Wallahi Hajiya.
Barka da murginowa.
Yawa.
A'a.
Sannu.
To, yawa sannu.
Sannu.
Kayan dai momi ta ce, kin dinga ganin darasi kenan.
To ni ma kafin nan bari in gwada tawa basira.
To.
Hello? Diya, ya kake? Lafiya ƙalau. Ya aiki? Wallahi diya, kwana biyu bana jin daɗi ne. Eh wallahi. Wallahi bakina ne so nake in ɗan ci abu mai ɗan yaji yaji. Eh, ina gidan su ƙawata Khadija. To shikenan, sai ka zo. Mhm, na gode.
Ai idan kina waya da namiji, da ya fara mana sai ki katse. Can kuma sai ki sake kunnawa. Idan ya tambaye ki sai ki ce wayar ce ta ɗauke, wallahi ɗaukewa take. To gobe da safe kawai sai dai ki gashi da sabuwar waya dal a leda, ke zaki bare ta a kwali.
Allah ko?
A haka ake yi ai.
Sosai ma kuwa.
Shikenan mu.
Ai baki sani ba. Gidan nan gidan kuluni ce mai maganin samarin zamani.
Yanzu momi, kawai aiki kika sa gaba kike
Na?
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Hajiya.
Na?
Irin wannan zaman haka. A wa za a kawo saƙo a cikin 'yan matan nan?
Ni ce.
To gashi.
Mhm.
Yanzu wani ɗan saurayi ya zo bayan ya tafi.
Tashi.
Yawwa.
Tashi kenan.
Har na ji miyauna ya guda. Ya ɗan yi ƙat. Na zauna da 'yan mata riɗa-riɗa a gida ba ɗan wani abin daɗi, yana shiga yana fita, ina amfanin shi.
Gaskiya ne.
Ta yarinyar nan ke ki buɗe mana, ni matsala ta da ke kenan. Kamar ko ruwa kike son ki ma mutane, da Allah kawo mu gani menene haka? Ha, harkar ruwa kuma yaushe muka saba ganin shi? Awara.
Awara da yaji?
Kai Allah, wannan ne dan.
Sannu, na gajiya.
Ba gajiya ake. Kai kan kira ni?
Bari ni na aika a kira ki hajiya.
Sai dai kuma ban shaida ka ba.
Kina so ki shaida ni ne, sunana Abdul.
Then?
Well, na gan ki jiya shine na samu na zo kuma samu magantu.
Shikenan, daga gani na kawai sai ka biyo ni ƙofar gidanmu?
A'a. Kai. Mata masu kyau sun fiye wulaƙanci. Shi sa wani lokacin gwanda maka kai, amma yarinyar fa ta yi. Subhanallah. Wa tabarakallahu ahsanul khaliqin.
Kin karɓo min kaya?
Na fita anjima zan karɓo miki.
Kai, ni dai kai. Ni abun ma in ta kai.
Ki haƙuri, Allah ya yarda na fita anjima zan shigo miki da shi.
To, shikenan.
Kira kuma? Wa yake kira na haka?
An sama na to.
Mamsi, ban fa san waye ba.
Ai shi rayuwar nan ba da haka kake sanin mutum. Ke yar wani mai kuɗi ne a Najeriya?
Ba haka ba ne.
In za ki ɗaga min waya, ki ɗaga min waya kan raina ya ɓaci.
Ta, ki haƙuri. Hello? Wa ke magana? In fito waje kuma in gani? Ban san ka ba. To ya zai ka kira ni ka ce idan na fito zan gani? Ni yau ban shirya baƙo ba gaskiya.
Ke mutum ba a rena ɗan adam. Ko kin san shi ko baki san shi ba, ya kamata a ce ki je ki ga kowaye, ki girmama ɗan adam. Shine da kyau. Bai kamata a ce mutum ya zo ya tako kafan shi ya zo har gidanku ki ce ba za ki ga shi ba. Je ki gani. Kika sani ma ko alheri ya zo miki da shi, kina nan kina ta fama abin nan.
Wani alheri kuma an matsiyaci ne fa.
Je ki gani. Fatar da kike ma kanki kenan, ba wani matsiyaci, ai mai gama ne zai zo. Ke ma kin sani, ha ba ke ma dai tashi ki je ki kin ji yar albarka maza.
To shi kenan.
Ya yana neman ya hana ki tafiya, maza ki je ki dawo.
To haka zan tafi?
Haka ki a'a. Kin yi fes da ke je ki.
Na yi daidai?
Fes!
To shi kenan.
Allah ba da sa'a.
To amin.
A da lafiya. Ke kuma inda kika fi auki kenan. Ai ta danne danne tun daga safiya zuwa faduwar rana, abin kenan abu ɗaya ba canji. Allah ya kyauta. Danne danne haka haka. Ya aka yi? Zauna mana yan albarka, zauna. Me faru?
Wallahi yau mamsi na kwaso wa kaina abin da ya fi ƙarfi na.
A ban gane ba, menene?
Gurgu ne fa ya zo guri na fa.
Gurgu?
Gurgu fa.
Amma to a me ya zo?
A mota ya zo.
Ko na ji. A mota shine zaki ce wani tunda dai ba a takalminsa ya zo ba, a mota zo, ai an more. Wa'innan gurgun da kike gani, ƙugunsa fal yake da dukiya. Kuɗi fal ƙugunsa, duk da dai bai da ƙafa.
Ba fa shi da ƙafafa. Ba shi da ƙafafa nake nufi mamsi fa.
Ahab. To kuɗi ne da shi, ko bai da ƙafa ai yana da dukiya. Tunda kika gani ba a ƙafa ya zo ba, a mota ya zo, ai sai ki lallaba mu ya ɗan karkata aljihun nan nasa, mu ko mu kawo bakin buhu. Ya ta zirara mana muna kwashewa, muna amfana. To menene a ciki? Gurgura ta yashi zaki aure kina yawo da shi? Abin ba ki rata yawo kina yawo ba?
Gaskiya ba girma na ba ne mamsi wallahi. Ke kin gan shi ga muni?
Ana baki kina roko. Munin sa zaki ci kuɗi fa zaki ci. Eh, in ba ki faɗa ba waye zai ganki da shi ya ce saurayin ki ne? Ba sai kin faɗa ma wani ba? Daga nan gidan sai nan gidan, sai dai in wani munafiki ne a nan gidan zai ɗauka ya je kai waje. Ba ruwanki da shi. Yaushe ba in kika gan shi a zaki nuna kin san shi ne? Ce ki karkato mana bakin aljihun mu kuma buɗe mu kwasa.
Khadija, Khadija ki ce kin samu mijin aure. Kai, amma ina mugun taya ki murna. Gurgu. Ko da ki ai ya taimaka miki da wannan yawon da kike yi. Ai gwanda ya taimaka ya rufa miki asiri ya aure ki. Allah sanya alheri.
Allah ko? Wai ke ina ruwanki ne yake ta min shishigi a harkata ne eh?
Ke yake buɗe wa ido? Zan tsitsinka miki mari ni sa'ar ki ce da ni da ke waye gaba.
Kina tsinka mata mari kafin hauninki ya sauka, ni kuma na maida miki. Saboda ba abin da ya dame ki, yar hana ruwa gudu. Ba abin da ya dame ki cikin wannan al'amarin. Munafuka.
Ina ruwanki banda gulma irin naki. Kina kishi ne? Sai dai ki wuni kina ta faman danne dannen waya, me kike yi, me kike, Allahu alam, ba mu sani ba. Ina ruwanki, ita Allah ya hore mata. Kin ga yar albarka, je ki jawo mana arziki. Ki kawo mu ci arziki mu bar shi inda yake. Tunda ba rataya shi zaki a wuya kina ga yawo da shi ba.
Allah Mamsi.
Kuma ba goya shi zaki a baya kina tsalle da shi a titi kowa ya ganki ba. Je ki ci arziki. In ya zo nan ki makale a mota ki yi zancen ki, ki tashi ya buɗe bakin jaka ya dura miki ki karo gaba ki yo gida. Tashi ki tafi da Allah manta da ita.
Tafi wallahi Mamsi haka ne.
Je ki.
To shikenan.
Haba mummy.
Zan iya fita haka Mamsi?
Kin ganki ko yadda kika yi ɗas da ke cas.
Na yi kyau?
Eh.
To a sai na dawo.
Sai kin dawo.
Haba mummy. Dan Allah dan annabi mummy, ki daina aikata irin wannan abin da kike aikatawa. Mun fa ƴaƴanki ne, kuma ƴaƴa amana ne a gurin ku Allah ya baku. Dan Allah mummy, kamata ya ce kina wa ƴaƴanki faɗa akan abubuwan da suke yi mara kyau. Amma ya kasance ke ce mai ɗaure wa ƴaƴanki gindi akan abu mara kyau. Wallahi mummy, ina takaicin abin da kike. Dan Allah mummy, ki daina. Ba dan komai ba mummy, saboda ina son a ranar gobe kiyama ki tashi da kyakkyawan sakamako. Dan Allah mummy, ina son ki samu rabo. Dan Allah mummy, ki daina wannan rayuwar.
Dan rabon ke kike raba in yan tashi zuwa kaina ki hana ni.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum assalam.
Mamsi?
Ah, babban harka.
Wallahi madalla da uwar zamani Mamsi.
Mm.
Wallahi kin gama mun komai a rayuwata. Tun da nake ban taɓa riƙe kuɗi masu yawa kamar waɗannan ba Mamsi.
To ai idan kika riƙe hanyar da na nuna miki, tuni kika yi musu zarra, kika kuma sha gabansu.
Allah Mamsi.
Kaɗan ma daga cikin aiki na ne wannan da kike gani.
Wallahi na ga alama Mamsi.
Mom, mijin aure ta samu ne?
Na? To laifi ne ta samu?
Miji kuma?
Wa alaikum assalam. Hamza.
Wani abun al'ajabi na gani a ƙofar gida yanzu. Ina shigowa kawai sai na ga wani musaki, wani gurgu a ƙofar gida a zaune. Wa yake jira?
Ai sirikinka ne.
Su me?
Ai neman auren Khadija yake yi. Ke, ni ke zare wannan idan zan kwaɗa miki mari.
A'a. Kwaɗa mata mari na menene? Me ya zafi da kwaɗa mata mari? Dan kai mutum bai samu kuma sai dinga hasada da ɗan uwan shi da ya samu? Akan me?
A'a, ba sai kin mare ta ba. Da hankalina da tunanina ni ba zan barta ta auri gurgu ba.
To me ya zafi? Ita ma ba zan taɓa bari ta auri gurgun ba dan ka jin gaya maka.
A'a.
Yadda muka lallaɓo muka suɗaɗo shi ya zo, haka muka san hanyar da za mu bi mu lallaɓa shi mu tanka da ƙeyarsa ya ƙara gaba. To me kuma abin damuwa?
To in banda abinka gurin ta fa ya zo. Ita ta kawo shi, me ne dan an bashi ita? Ba mun ragu ba? Kin gani, yarinya ki aure shi kawai ki huta.
To ki ina ruwanki ne?
Ni ki ga zan kwaɗa miki mari. Ke?
Akan me? Ki kwaɗa mata mari dalili? Ai wallahi ba zai yiwu ba. Ha kawai daga ta magana sai ki kwaɗa mata mari dalili.
A to yanzu na je zancen. Ai ban ɗauki za a kora shi ba.
A to.
Zan samu 3,000 hajiya kuɗi.
To wallahi ba za a baka ko sisi ba. Akan me?
To haka za a ce mun yi hankali na bai kwanta.
Kowa ya ja bakin shi ya shiru, iya gani iya kyalewa.
A'a sosai ma kuwa.
Ha wani ma bai samu ba kin samu suna hasada.
Wallahi.
Wa'annan dimbin harka irin bugun yan Abuja?
Hajiya, zan samu 3,000.
Sannu da zuwa.
Sannu ka dai Asma'u.
Ya hanya?
Alhamdulillah.
Ya kwana biyu.
Alhamdulillah.
Sai dai wani abun da ya faru. Ka zo gidanmu har ka tafi ban san sunanka ba. Kuma da na je na samu mahaifina akan maganar yake tambaya na sunanka. Sai na yi shiru na yi duru-duru na kasa me zan ce mai. To har yake ce min wannan zancen na zo mai da zancen wasa, ya za a yi har mutum ya zo gurina mu hira da shi kuma har in turo shi. Ina so in turo shi gurinsa ban san sunan shi ba, magana ta da sake. Shi ne na ce yanzu gwara in same ka ka gaya min.
A ki kwantar da hankalinki, dama wannan kuskuren ni na yi ba ke ba. Na farko sunana Hamza, kuma ina zama a unguwar Sabon Titi Ɗandago. Na biyu kuma maganar da nake tafe da ita maganan gaskiya ne, babu wasa a ciki. Sai dai akwai wani abu kaɗan da yake damuna a zuciyata wanda ya hana ni samun damar bayyana abin da yake tafe da ni. Amma insha Allah nan ba da jimawa ba lokaci zai ba da damar da zan gaya miki dukkanin wani abu da yake faruwa, kuma a lokacin za a yi duk abin da ya kamata.
Wannan wani abu ne?
Ko dama da wasa kake ba aure na kake so kai ba. Kana tunanin akwai matsala a tare da ni ne? Menene yake sa ba za ka gaya min ko ma menene ba?
Asma'u, babu maganar ɓata lokaci tsakanina da ke, kuma da gaske nake son ki har a zuciyata. Wani abu ne dai yake damuna wanda shi yake hana ni yin abin da ya kamata. Amma insha Allahu nan ba da jimawa ba zan kai ƙarshen wannan damuwar, kuma zan zo a yi duk abin da ya kamata.
Haka ne. Amma dai ka san da cewa mace allura ce a cikin ruwa, mai rabo ka ɗauka, kuma ka san da zafi-zafi ake dukan ƙarfe.
Tabbas wannan haka ne, mace allura ce a cikin ruwa mai rabo ka ɗauka. Amma dai nakan ji a zuciyata tamkar wannan allurar ni ne wanda yake da rabon ɗaukanta. Ya kamata in yi sauri in tafi, saboda akwai wani guri da nake so in je, kuma lokacin da na yi alkawarin zuwan yayi. Amma insha Allah wajen jibi zan bullo.
To shikenan. Na gode, sai na ji kaɗan.
Na gode sayyada.
Sauka lafiya, ka gaida gida.
To yayi. Gida ya ji.
So kuwa. Ke ko ƴar tausasa muryan ma baki iya ba? Kullum ana gaya miki ana gaya miki har yanzu kin kiki ɗau haske.
Wallahi mom, sai an na rasa ma me zan ce da shi, ya fiye shegen surutu wallahi.
Ke dai wata sokuwa ce wallahi, na ga alama. Wata sokuwa ce. Ba ni waya.
Hello? Wallahi kana raina. Wallahi ina matuƙar tunaninka ko da yaushe. Wallahi ko tafiya nake tunaninka nake ta faman yi. A sosai ma. Duk abin da nake taku ɗaya biyu, wallahi tunaninka nake. Allah kawai da gaske nake. To shi kenan, godiya nake, Allah ya saka da alheri. To na gode. To kai ma haka. Ta bye bye. Ta Allah kiyaye hanya.
Dawa ta nama.
Allah mumsi.
Da safe zai aiko miki da 10,000.
Kuma gaskiya abin da kike yi ba kya kyautawa. Ke ce babba cikin gidan nan, ya kamata a ce idan mu ne muka yi ki kwaɓe mu, amma ke ce kuma kike ɗora mu akan hanyar da bai dace ba Umma. Kina ga haka ya dace?
To, yanzu ke da ban nuna miki ba za ki ɗau haske? Ki hau network. Da haka kike? Da ban taimaka miki ba haka kike? Ya rainin hankali? To ma bari in gaya miki, ko shi mahaifin naku dan ya ganni akan network ne sosai shi yasa ya ɗauke ni. Inda ba dan na ɗora shi akan network ba da yanzu ya cika min iska na ƙara gaba. Ya renin wayo.
Amma dai Umma kin san ke matan aure ce, bai kamata ki dinga karɓan waya kina canja murya kina waya da wani ba.
Ni matan aure ce mun dama ni matan ki ce. Ko ke kika aje ni? Eh? Ke kika aje ni?
Kinga, yau kika fara ganin mahaifiyarmu na ɗaga waya? Ko yau kika fara ganin tana irin wannan abubuwan? Kinga, ki daina ma wannan ƙwallon. Wallahi tallahi ni kin gani nan hatta chatting ɗin da nake na riga da na bar mata saboda ita take yin magana a bata ansa. Ni burina kawai sai dai yanzu in dinga ɗaga waya. Na riga na bar mata kai. Abin da Umma take yi ko sai dai Ubangiji Allah ya shirye ta. Ya Allah, ya Ubangiji, Allah idan ka tashi saukar da ishararka, kada ka saukar a kaina, ka saukar a kanta ita kaɗai, tunda ba za ta taɓa canza halinta ba.
Amin shari'ar na addinin musulunci.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam Alhaji, sannu da zuwa. Sannu da zuwa, sannu da zuwa. Ya hanya? Ka da lafiya?
Alhamdulillah wallahi.
Sannu. Haba Alhaji, ka taho da wannan uban dare da jaka haka a hannunka, so kake barayi su bige ka su yi min asara ne? Ga wa'innan yara suka bige ka kuma a bani da wane?
Ta ai ba kuɗi ba ne. Ba kuɗi, kuɗin ma sun ƙare sati 2 fa ina yi tafiyan nan dole kuɗi su ƙare. Yanzu kuma ba a yawo da kuɗi, a banki ake turawa.
To menene wannan?
Garin rogo ne.
Garin rogo.
Eh, garin rogo ne.
Irin garin rogo kuma.
Ai na siyo shi ne na gan shi gwanin sha'awa. Ni ce to bari in siyo don tana iya yiwuwa Mutum yana tashi da sha'awa ya ci ko da dare ko da rana haka.
Ka dai sha kai a can ko? Amma sa fi sabilillah Alhaji, ya za a ka siyo garogo wai a shashi da daddare? Kashe mutane kake so kai? Kai da ka kalle ni ka gane kazan shan garin rogo da daddare? Ko ku wannan faɗin gidan da kake gani ka ga ya kama da gidan da za a aje garin rogo a shashi da daddare? Haba dan Allah dan Annabi.
Ai sha'awa.
Wani irin sha'awa so kake ka kashe min daga ni har 'ya'yan? Garin rogo wai ba ma da rana ba har da daddare? Wani irin ga so kake ka kashe mu?
Abba, Abba kawo. Ni zan ci. Ai duk abin da ka kawo da daɗi da ba daɗi dole ne mu ci.
Dole dai ki ci dai, ba dai mu mu ci ba. Sai dai ke ki ci. Da shi ke munafuka ce, a gaban shi ne zaki ce wani ku ci.
Allah ya kiyaye, wallahi ni dai in sha garin kwaki a cikin gidan nan.
Ke da shi za ku ci, sai dai ku ku cinye ke da shi, amma mu ba da ni ba. Ba zan taɓa cin garin kwaki ba. In ba so kake kashe mutane ba, ya za a ka ce wai ka rasa abin da za ka kawo sai garin kwaki? Garin kwaki kuma wai da daddare za a dinga shan garin kwaki? To ba wanda ya isa ya sani sha garin kwaki da daddare. Kowaye kai, wallahi ba zan sha garin kwaki da daddare ba. Haka kuma ƴaƴana ba za su sha garin kwaki da daddare ba, dan ka jin gaya maka ehe.
Yusra, kina ji na?
Ina jin ka.
Malama Yusra, na zo da magana mai mahimmanci. Ina ganin wannan magana ita za ta fishe mu. Why not da wannan daɗewar da muka yi soyayya daga waje-waje, mu ƙoƙari mu samu mu shiga daga ciki. Kuma ma a kira mu ma'aurata.
Gaskiya ban shirya wa aure yanzu ba. Dududu shekarun nawa yawa. Dududu shekarun nawa nawa. Ya kamata gaskiya in ɗan ci budurci a gida kaɗan kafin nan na je gidan miji ko?
Ba wai na ƙi magana ki ba ne. To duk wani jin daɗi da yake na duniya ai bai wuce gidan miji ba. Idan kika shiga gidana ba abin da ba zan iya miki ba.
Dil, ina son ka. Kai nake so, amma auren ne ban shirya ba. Ka ga nan da shekara 5 ko 4 sai ka jira ni. Zuwa wannan lokacin ni ma na riga na ɗan more budurci na. Kaga sai mu yi auren ko? Na gaskiya yanzu ina da bururruka da yawa.
No, just tell me menene burin naki, me ba zan iya cika miki ba.
Kai haƙuri fa, kar ka ce na manna maka auka. Kawai dai ba za ka iya ba ne. Don karan kanka aljihunka bai yi nauyi ba tukunna, balle har ka cika min na bururruka. Ban sani ba, nan da shekara 4 ko 5 ɗin, maybe lokacin kai ma ka ɗan ƙara ƙarfi. Amma yanzu kan ka ƙyale ni in ci budurci na tukunna.
Lallai wannan yarinyar ta nuna ba ta da cikakkiyar tarbiyya. To billahi lazi kin yi da ɗan halak. Ko a ni ko a ki. Duk inda na san zaki je za a ganki da daraja, wallahi sai na ɓata ki. Tau.
Wai kai wanne irin mutum ne a rayuwa? Ka zo gidanmu ya fi so shida. Wai me kake nema? Dan Allah ka faɗa min buƙatar ka ko me ni kuma na maka alƙawarin zan maka shi.
Abin da nake nema a wurinki mai tsada ne, kuma babu inda zan same shi sai a wurinki. Duk duniyan nan ke kaɗai ce za ki iya bani shi. Saboda haka da Allah ki taimake ni.
Me kake nema a gurina? Kuma duk duniya ne sai a gurina zaka same shi? Lallai ka haɗa kanka da aiki.
Shi yasa na faɗa miki zan ci gaba da jiran abin da nake nema a wurinki har sai sunana ya canja daga Hafiz ya koma Maye.
To shikenan, zan yi tunani akan abin da ka gaya min. Ni yanzu zan shiga gida. Nan da kwana 2 ko 3 sai ka dawo. Ko da ai na san kai ma yanzu a nan gidan ne ma. Ko da wani lokaci zan iya ganin ka. Ko ma ban ce ka dawo ba, ai kai ma yanzu a nan ne ko?
Na gode. Dole na san ma sai na zo ai.
Wata sabuwa kenan. Ke ki ji. To bari in gaya miki, daga nan zuwa shekara guda ban shirya miki aure ba. Ban shirya aure ba wallahi da kika ganni nan. Saboda haka gara ma ki sannai. Kawai ki ɗauko min wani zance? Na me?
Mamsi, faɗa mata dai. Ina ke ina magana aure a yanzu? Me kika gani a cikin auren? Me kike kalla?
Gaya mata dai.
Me ya baki sha'awa da auren? Matan gidan auren ma kokawa suke ya za a yi su fito su da kan layi. Eh? Haka kurin wallahi ni ban shirya aure ba kuma ba yanzu ba. Ba ni ma da lokacin saboda ban shirya kai na tashin hankali ba.
Kina zuwa kwana ɗaya biyu kin zama a maman Yusra, maman Fadila. Yanzu na an fara magana ya aka ya za a ke kuma kina kokowa za a gida gidan ku haka kurin ki ɗaukar kanki hanyar da ba mai ɓullewa ba.
Kin ji fa wata magana.
To bari in gaya miki. Idan kika ce aure kika zaɓa, sai dai ki je ki kai kanki, domin ni da kika gani nan haka nake. Ba ni ban aje ba, ban ba wani ajiya ba, ba abin da na tanada na aurenki. Wallahi ban tanada komai ba. Saboda haka in kin shirya ki je ki kai kanki, amma ni kan gaskiya ba da ni ba.
Bai kamata dan ta kawo maganan aure ki ce ba za ki fata komai ba, ƴar ki ce ba. In baki mata ba waye zai mata?
Dakata, dakata. Me wani ana miki magana ana gaya miki abin da zai taimake ki, kina neman ki gaya wa mutane magana. Ai gaskiya take gaya miki. Ha kawai ki zo ki zama mutane matsala a gida? Dalili?
Ta ma je, in ma ta je me za ta gani? Shekara ɗaya shekara biyu ne ta haihu. Yana magana shi fa ya gaji da zama, ya gaji da kawo mata abin da take ci. Sai a fara magana saki, ta ce a za ta yi zaman 'ya'yanta. Kuma shikenan magana ya ƙare. Mu gane ko?
Eh, na ta
Sai ki faɗa wanda ya ɓata.
Mummy, Allah ya sa ku gane.
To, amin ganan niya.
A koda yaushe in na zo wurinki daɗi nake ji. Ina son ki, ina ƙaunar ki sosai fiye da yadda kike tunani.
Na gode sosai. Ni ma ina son ka kamar yadda kake so na.
Ko bana tare da ke, dan na tuna da ke sai in ji hankali na ya kwanta. Ko wani abu ne yake ɓata min rai, daga zarar na tuna da ke kurin sai in ji wani daɗi a cikin raina. Ina tuna da lokacin da ba mu saba ba. Yanzu gashi nan kurin ni da ke mun saba.
Ka ce kana tuna irin wulakancin da na maka ko?
Ah,
To ai dama haka yake. In mutum ya zo gurin mace kafin su fahimci junansu, dama akan ɗan samun irin wannan saɓanin. Amma ina baka haƙuri ma akan wulakancin da na maka saboda ban san haka kake ba.
ba komai. Ah, yanzu shikenan mun riga mun fahimci juna sai magana aure.
Gaskiya ne.
Wanki ne yake ringin, ki ansa mana.